ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر.
Ko Ubangijinmu nesa yake, fanunadihi, mu yi kuwa mu kira shi. An gane? Ya Rasulallah, Ubangijin nan namu kusa yake da mu, mu gana da shi, ko nesa yake da mu, mu yi kuwa mu kirawo shi? Faƙala ta'ala, sai Allah ya ce, wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suna tambayan ka, wato suka tambaye ka game da ni, ai idza aradu an yas'aluni, za su tambaya game da ni, fa inni, ka ce musu ni Allah qaribun, ina kusa da su ne, bi ilmi, fa akhbirhum bi dhalik. Ashe Allah na so a me ne? A gana, ba ihu ba. An fahimta ko?
Na'am.
Eh, shi sa ce ga ya musu fa inni qaribun. Me ma'anan fa inni qaribun? Yana so ku gana da shi ne, ba ku yi mai ihu ba.
Na'am.
An gane? Za ka sai ka kira shi sannu. Shi za ka je in ka ga annaba duk addu'ansu can cikin dare ko sannu, izna da rabbahu nida'an, sai ce me?
إذ نادى ربه نداء خفيا.
Ka ji ko? Khafiya. Ya rab, ya rab. Ba wanda ke kira za ka kira shi da yadda ka ga dama ba ne. An gane ko? To sai mu kira ka ne kusa ya rab, mu gana da kai. Ujibu da'watad da'i idza da'an, ina amsa ma kirayan mai kiraya yayin da ya kiraye ni, bi inalatihi ma sa'ala, duk abin da ya ce in mai sai in bashi. Amma akwai sharaɗi, falyastajibu li, ni ma su amsa ma kirana bita'a. An gane?
Na'am.
Abin da nake so su yi, su yi min. In sun yi min abin da nake so, ni ma zan yi musu me?
Abin da suke so.
Abin da suke so. Kun ga sharaɗin ko?
Na'am.
To sai kuka ƙi yin abin da shi yake so, sai ku je ku rufa mishi addu'a kulli yawmin. An gane?
Na'am.
Shi ya sanya idan barna ta yi barna, mutane suka yi shiru, kowa aka ci gaba da barna, sai a zaɓo zaɓaɓɓun mutane, mutanen kirki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a ce su roƙi Allah, sai su roƙi Allah, Allah ce ba zan karɓa ba, ba zan karɓa ba, wallahi ba zan karɓa ba. Saraka shi sharɗin ba wai addu'a za ku ce a ta kau da mu, Allah ka yi mana kaza, Allah ka yi mana kaza ba. A'a, ni ya ce ku yi, ku yi, ni ya ce ku bari, ku bari. To ko ba ku ce komai ba, zai muku wasu abubuwa da yawa. An gane?
Na'am.
Shine ka'ida. Wal yu'minu bi, su dawwama cikin imani da ni. Idan suka yaka nan, la'allahum yarshudun, za su shiryu. Wa rushdu anan menene rushdu? Huwa salah, su zama managarta. Wa huwa khilaful gayyi wa dalala, shine sabanin mutum ya zama wani batacce, ya zama wani wato azzalimi mai ƙetare iyaka. An gane? Shine salah. To Allah sai ya kawo salah ya sa muku ku zama managarta, mutanen kirki. To in kun zama managarta, duniya sai ta yi daɗi. An gane wannan?
Na'am.
Allah shi taimake mu duniya ta yi daɗi.
Amin.
Sai ya ce mene?
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم.
كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
To za ku bi wannan sosai sai ku ji ku gode ma Allah. Kun gane? Daga hikiman Qur'ani zai baka baya don ka gode abin da aka yi maka yanzu. To gashi nan yanzu. Summa raja'a bina as-siyaqu ila kalam ala saw wa tamami ahkami. Sai aka koma dawo da zance kan azumi. Kamar an bari da ko?
نعم.
To yanzu za mu zo don a kawo cikakken hukuncin sani. Sai Allah ce uhilla lakum lailatu siyam rafasu ila nisa'i. An halatta muku dararen azumin watan Ramadan ku je ma matanku. Asalin nan rafasu, nan rafasa nan na jima'i ne, an gane? Amma na aikin hajji ba na jima'i ba ne. Kun gane? Domin ce can yana ce faman farada fi
الحج أشهر معلومات.
To.
فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج.
Kaga wancan faman farada fihin alhajja, wanda ya daura ma kai ne zai aikin hajji, fala rafasa, can wa'annan zantuka da zai iya kawo tunzurar da, an gane?
نعم.
Babu shi. Shi tun daga zance ne aka hana. An gane? E, zancen da zai iya kawo sha'awa, zancen da zai motsar da sha'awa, zancen da zai jawo mace ko zai jawo namiji, la rafasa, kar ku yi shi. Kun gane?
نعم.
Saboda ƙa'idoji yake tsarewa ƙima daidai wurare lokaci daban-daban. To nawa ce wannan an halatta muku rafasu ila nisa'iku, yanzu za ku je ma matanku da jima'i. Me yasa? Wa huwa naskhun lima kana fi sadr al-islam, domin a farko musulunci ba haka yake ba hukunci min tahrimihi, da an haramta. In an ran da duk aka so ma azumi da can zo ma mata ba mu. Wa tahrimul akli wa shurbi, an haramta ka ci abinci, an haramta ka sha abin sha ba da salatul isha'i, in ba ka yi ba sai wata lokaci. Yanzu kaga mun gode ma Allah ko?
نعم.
To. Au ba da ruqat, ko idan kuka kuskura kuka yi barci ne, idan mutum ya dawo ya dan kuskura ya kwanta, ko ta kuskura ta kwanta barci, to in aka farka to ba za a ci ba, ba za a sha ba, ba za a zo mata ba, ya faɗi wannan dara. To yanzu sai Allah ce to yanzu mun halatta muku a daren azumin yanzu ku je ma mata. Kaga mun samu tarihi mai kyau ko?
نعم.
Mun kuma gode.
نعم.
Eh?
نعم.
Allah ƙara mana wannan ni'imomin nashi.
آمين.
Fakanu idza salluha, sun kasance sabai in sun yi sallaci sallar isha au namu ko sun yi barci, walau qabla waqtiha, ko da gabanin lokacin ta ne, harrama alaihim kullu min salasa, an hana musu abinci, an hana musu ruwa, an hana musu jima'i ila lailatul ukra, sai kuma daren gobe. In ka ƙara kuskure kuma sai daren gobe, in ka ƙara kuskurewa sai daren gobe, haka za ta yi. Hai mara da tarihi na da daɗi.
Sai ka gane amma mai kyau koko.
Na'am.
Eh, an kyautata mana, mun gode ma Allah. Wallahi da muna cikin wani da mun shiga uku kan mu. Koko, wallahi da mun shiga uku. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Sai aka kawo wani kalma nan na isti'ara mai kyau, don an yi maganan mata, sai aka zo da wata kalma kuma nan abin mai kyau, sai aka ce su tufafi ne gare ku, kuma tufafi ne gare su. Mi asa aka ce tufafi ne? To sai ba za ka koma fahimtar tufafi ba a hakan nan kalmar, sai ka koma ƙa'idan tufafi. Menene ma'anan tufafi? Tufafi abu uku yake yi. An gane?
Na'am.
Tufafi nawa?
Abu.
Abu uku. Na ɗaya, ana sa tufafi domin kwalliya da ƙawa. Ashe ku ƙawa ne, kwalliya ne ga mata, su ƙawa ne, kwalliya ne gare ku. Duk yadda mace ta kai komin girmanta, in ba ta da miji ba ta da ƙawa. Namiji duk yadda ya kai da burgewa, ba ganin ya ƙawa, in ya sa kaya mai kyau, inda layin ƴan mata yake nan yake bi, ko sa gan shi. Ku gane? Eh, saboda ka ƙawa ce. Dalilin tufafi kina kawo muku ɗaya. Dalili na biyu, muna sa tufafi domin ya rufe mana al'aura. An gane?
Na'am.
Saboda ku rufe al'aura ne gare su mata, su ma rufe muku al'aura suke yi. Al'auran ku ba zai zama sake ba. Mai mata bai zuwa wajen wani, al'aurar rufe yake. Ita ma mai miji ba ta zuwa wajen wani, al'aurar rufe yake. Ashe in kaga sun tafi, jairai ne. An gane wannan?
Na'am.
Tufafi na uku, kuna sa shi ne don ya kare ku daga yanayi. Yanzu ba ku ganin ana sanyi, sai ku yi me?
Ya nemo.
Sai ku ƙara tufafi jikinku. Ashe kai kariya ne ga abin da zai cuci mata, ita ma kariya ne da abin da zai cuce ka.
Na'am.
Kun gane wannan?
Insha Allah.
Idan kuka riƙe wannan, shine ma'anan mata da miji. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Kun gane?
Na'am.
To, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Wannan kinaya ne da aka kawo shi na magana an ta'aniquhuma aw ihtiyaju kullum minhuma ila sahibihi. Malam shi ne sai takaita shi nan. Yanzu za ku rungumi juna, ku so juna, ko kowa yana buƙatan junan shi. Kana buƙatan ta, tana buƙatan ka. Menene buƙatan su? Ne waɗannan uku. Kun gani?
Na'am.
Eh, waɗannan uku sun gama buƙatan namiji da mace. Ashe da mace za ta yi aure waɗannan ukun babu su, ko namiji zai yi aure waɗannan ukun babu su, aure bai cika ba. Kun gane?
Na'am.
Eh, shi yasa ga mafi yawancin matanmu ba a koya musu wannan abu ba. Ba su yin kwalliya sai za su fita waje. Alhalin ana so su yi kwalliyan nan ne don su kwalliyan nan, kai ma ai ana so kai musu kwalliyan.
Na'am.
Shi za ka haɗa biyu. Eh, annabi ya ce haka nan abin da kuke so na ƙawa, su ma mata suna son wannan na ƙawa. Kada ka fito biji-biji kulliyomin. Biji-biji da ta ganka ta ga rikitacce ne, ba daidai ba ne wannan. Eh, kul'in farko da aka yi a duniya zamanin annabi, eh, ai akan hakan nan ne, macen ne ta leƙa ta windo haka, ta rega ta taga, mazaje sun taho, da cikin mazajen akwai mijinta. In ta kalli haka sai ta kalli mijinta, ta kalli mazaje, ta kalli mazaje, ta kalli mijinta, sai ta alhannu haka ta ce wallahi tallahi ta gane da duk duniya kowa mijinta kyau. Ko gani ko?
Na'am.
Za samu matsala kenan. Ku kyautata musu, ku yi kyau don su so ku, kuma ku koya musu su yi kyau. Wayansu auren duk suna mutuwa ne don kyansu ba mu gani sai a waje.
Su ma kyanmu ba su gani sai za mu je waje. Allah sa mu dace.
Amin.
Na'am. Alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Allah ya ce ya san cewa wannan dokan da aka ce muku da zaran kun ɗan yi barci, babu ci babu sha, sai kuma wata daren za ku yaudari kanku, za ku auka. An ce da yawa sun auka, har cikin har da Umar bin Khattabi. Da Umar bin Khattabi an daɗe a majalisi da dare, bai da gida da wuri ba. Yana dawowa sai ga matar shi, sai ya buƙace ta, ta ce na fa yi barci. Ka gane?
Na'am.
Na yi barci. Sai ce to ai ni ban yi ba. To ni ban yi ba ai. To shi kenan, mai aukuwa sai ta auku. Sai abin ya dame shi, ya zo jan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kawo kuka, sai ga wani shi ma ya taho, shi ma ya kawo, shi ma ga wani ya taho, kowa dai ashe abin da gode wa Allah kaji. Eh, to wannan zai yaudaran ya hamiluha ma la tastati'u min tark, zai zama za ku ɗauki abin da ba zai yi ku iya barin shi ba. Saboda ka ibtigata limardatillahi, don kuna neman yardan Allah, Allah san ba za ku iya ba. Fataba alaikum. An gane?
Na'am.
Ku za ku so ku yi, don Umar sai dai daɗe yana kuka, yana cewa ya zan yi da wannan al'amari, kuna neman yardan Allah. To Allah yanzu ya dawo juyo da tuba gare ku ilal yusri, ku zo ma sauƙin can. An gane? Sauƙin can shine ku je ma matan nan babu laifi, ba da tajriba, bayan an jarabce ku an ga kun sha wahala. An gane? Wannan jaraba na da wahalan gaske. Na'am. To wa afa ankum, sannan kuma laifin da kuka yi can din, an gane? Bayan ya yafe muku wancan, ku dawo sauƙin. Abin biyu ne a nan. Fataba alaikum, hukuncin can yanzu an yi muku sauƙi, an dawo zuwa ga sauƙi. To wa'afa ankum, wayanda suka yi abin can kafin a ba da dama, to su ma an yafe musu.
Allahu akbar.
An gane? An yafe musu fi ma aqta'tum bihi min zalik. Malama ga ya ce wa qali Umar wa gairu wa atazaru ila nabi, kowa ya kawo wato koken shojan manzon Allah. Fal'ana, ga hukuncin sauƙin ya zo da yanzu, ba shi ruhunna, ba shi ruhunna, ku yi jima'i da su. Wani ya ce din da Bashir ya zo a ƙur'ani shine jima'i. An gane? Ku yi jima'i da su. Wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya ƙaddarta muku. Menene shi? Na ɗa. Allah ya rubuta a lauhil mahfuz wane zai haifi ɗa kaza, saboda haka ba dole ba ne rana guda ya samu. Zai ci gaba da nema ne ko?
Na'am.
Ku ta nema. In wannan bai samu ba, wancan zai samu. In wannan saduwan bata samu ba, wancan saduwan za a samu. An gane?
Na'am.
Ashe musulunci na son kuma ku haihu. An fahimta?
Na'am.
Shi yasa ya kaga daga cikin sharaɗin aure an fi son mace mai haihuwa. An gane? Mace mai haihuwa. Wadda kuma aka jarabta mace da ba ta haihuwa, ba ce a sake ta ba, ko ba gaba?
Na'am.
Eh, kada wani ya je ce to ai gashi, ba ce a sake ta ba. In ana son haihuwan sai a ƙaro wata a barta. An gane? Eh, yayi daidai. Allah sa mu dace.
Amin.
Amma abin so ne muka ambata. To an halatta muku ma kataba Allah, ku nemi abin da ya halatta muku, ya kaddata gare ku, ai abahahu min jima'i, na jima'i, aw qaddarahu min alwaladi, ko abin da ya kaddarta muku na samun da. Wa kulu, ku ta ci, washrabu, ku ta sha. Ba tsaya za a yi ba kenan. Kaga hukunci ya zo sauƙi kenan. Yanzu ku ta ci, ku ta sha tun daga farkon dare hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyadu min al khaytil aswadi min al fajr. Da aka yi wannan aya sai sahabbai sai su ɗauko zare, sai su ɗaura baƙin zare a ƙafa ɗaya, Baƙin zare, farin zare a ƙafa ɗaya. Ka gane? Ana na sai lokacin da ya fayyace musu ga farin ya fi bayyana, sai ce to lokaci ya yi na tsayawa. An gane?
Na'am.
Kafin annabi ya fassara musu. Eh, ku ta ci, kaga ba tsaya ba kenan.
Na'am.
Ku ta ci, ku ta sha, hatta har lokacin da, ashe ma'ana har lokacin da alfijiri ya fudo, idan mutum yana ci zai ƙara shi. Don an ce ya ta ci, ku ta sha, hatta ya tabayyana. Ma'ana ai lokacin zai bayyana gare ka, alfijiri ya fito, tana yiwa kana ci abinci, ko tana yiwa kana saduwa da matarka, duk babu laifi, duk yayi, ba a haramta ba. Yawwa, sai dai kawai ka dakata. An gane? Da za a ta ci a ta sha, sai da aka ji kiran, ana kiran sallah yana ci, sai ya shanye na hannu ko na kofin, shikenan. Domin an ce ta ya tabayyana, ba zai tsaya ba. Amma afdalu, wanda ya fi, shine ya tsayar da cinsa da shansa, aƙalla a samu ayoyi 50 daga sura kamar suratul Qaf, minti 15 zuwa 20, ya fi kyau. Shine afdalu, shine kuma sahur na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma in mutum yayi wannan ko ba za a ce yayi laifi ba. Sai sili fari ya bayyana gare ku daga sili baki na daga alfijiri, ai as-sadiqu, domin alfijirin akwai alkazibu da as-sadiqu. Bayanin yani lil khayt al-abyad wa bayan yani al-aswad mahzuf, wannan an shafe shi. Min al-layli shubbiha ma yabdu min al-bayadi, an ba da misalin sani abin da ke bayyana irin na haske, wa ma yamtaddu ma'ahu min al-gibsh bi khaytaini abyad wal aswad fil imtidad. In ka diba za su fito su biyu, shi ne malaki so ce. Kun ga alfijiri in ka diba duk yanzu ma ba yanzu ilimin ya riga ya ɓace. Allah mala abu, Allah dai taimake mu, abuwa sun ɓace. Yanzu ko mutanen ne yanzu ka ce mu je duba min shafaki, za mu yi sallar isha'i, sai ya zagaye masallacin ne ya ce ban ga shafakin nan ba wallahi. Ta yake wani mutum ne, ka gani ko? An samu matsala. Allah, an samu matsala. Saboda babu ilimin, duk an bar su. Ba mu san time din sallah ba sai da agogo. Ba za mu iya kallon inuwa mu san time din sallah ba na azahar, mu san la'asar ba, ba mu san shafaki ba na isha'i, ba mu san alfijiri sadiqun wa kazibun ba, wanda zai fito za ga hasken in ya dan bayyana shi zai ɓace, shi kuma wanda yake sadiq ɗin zai bayyana, zai ci gaba da buɗe, yana tafiya yana tafiya, shine har gari zai waye. Shi yasa kaga malamai sai suka ce ƙananan masallaci su dogara da babban masallaci. Ni yasa? Saboda babban masallaci nan ne ake tamani ladani wanda aka yi training. Amma in kana bin ladanan na cikin gari ta ko idan za sai ka dinga kafaran azumin baka wasa ba. In ba abin da ya dame su. Allah, ba abin da ya dame su. Eh, lokaci ya guri, ya gama sahur din shi karkaf, sai ta ayo ga ladan ce da ke da sallah. Ai wannan ladan ya riga koshi ai. Allah samu dace.
Amin.
To saura kashe sai mu samu masu ilimin wannan kenan. To sun mati musiyam, sannan ku kai ƙarshen azumi daga alfijiri ilal layl, ilal layl. To su kuma yan Shi'a sai suka ce wance ilal layl, wai a mai da azumi sai an kai cikin dare, wai ba faɗuwar rana ba. To sai muka tambaya menene dare? Dan su sun fi shiga cikin shubuha. Eh, da yan Kala Kato duk abu ɗaya ne, duk su duk abu, ai duk abu ɗaya, duk tafiyan su ɗaya. Ilal layl, ba a aje azumi sai cikin dare. Menene dare? Karfe 8 dare ne, 9 dare ne, 10 dare ne, 11 dare ne, 12 dare ne, ko? To cikin su wanne?
An gane?
Na'am.
To muku da muka fahimta ilal laili, kamar da annabi ya mana, daga faduwar rana dare ya shiga, farkon dare kenan.
Na'am.
Mu ke daidai, mun fi gane gaskiya kenan.
Insha
Su ko wancan a ruɗe kenan. Allah sauƙi.
Amin.
Walamma kana itikafu, da ya zan da ya zama itikafi min a'malil khair, to wannan abubuwa ne na alheri ka itikafi malam yanzu yayi rauni, yayi rauni, Allah ya rauni. Na san shekaru wannan wurin masallacin nan da shekaru baya, in ka zo irin war haka abin sai ya baka sha'awa, wallahi sai ya baka sha'awa. In ka zo masallacin nan za ka ga jama'a, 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 har mata a can wurin. Wallahi malam itikafin da su. Allah dai ya sauƙaƙe. Abubuwa da yawa sun shigo dai, abubuwa da yawa sun shigo. Allah ka sa mu gano wannan aikin alheri mu dawo. Kun gane? Liman ya tatawwa bihi, ga wanda ya ɗauki ya tatawwi da shi, yushariku as-sawm fi galibi ahkamihi, domin hukuncin itikafi da yawa yakan tafi da na azumi ne, saboda mafi yawanci akan fi jingina itikafi da azumi, ko da yake ba sai da Ramadan ba. An gane? To saboda ka alhaqahu fil qur'ani bis sawmi, sai qur'ani mai kawo shi tare da azumi, iz huwa juz'un minhu, ya komo ni yanki ne gare shi. Wa bayyana hukmuhu, ya bayyana hukuncin fi hadhihi al-aya ko ayatun atiya ga sunan zuwa bi tahrimil jima', kada mutum mai itikafi ya jima'i lailan wa nahara. Fa qala ce wala tubashiruhunna, kada ku yi jima'i da su mata, wa antum akifuna fil masajid, alhalin ku kuna zaune, yani muqimuna bi niyyatil itikafi, kuna zaune a masallaci, kar ku yi. Amma mace za ta kama ziyara, za ta yi komai. Shi sa wata rana annabi matarsa ta kawo masa ziyara, kuma matar tana gidanta na dan nesa, ita ce gidanta ba cikin kusa da gidan annabi masallaci yake ba, Zainab. Sai annabi ya ce bari in raka ki, gidanta nesa ne. Sun kama hanya tiriyan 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 tiriyan, ga duhu, ana tafiya, sai wa'yansu sahabbai suka gano annabi, sai suka haka, sai suka ɓoye. Sai annabi ce a zo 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 zo, ka ganta mata ta ce. Allahu akbar kabir. Saboda shaidan, inna shaytana yajri majri dam, haka annabi ya ce, a shaitan yajri majri dam, shaidan na gudana jikin mutum kamar yadda jini ke gudana a cikin jikinka. Saboda ka shaidan na iya shigowa ya raya musu wani abu, sai ce annabi ce zo, mata ta ce. Kun gane?
Na'am.
Ashe kuma duk abin da zai kai mu ga tuhuma ana so mu yi me kenan? Mu kauce mishi. Eh, mu kauce, don wani in ya riga ya riƙe tuhuman ya wuce shi kenan. Wallahi. Eh, yanzu ka ga yanzu kaman ƙasar nan ba zai yi ba. Yanzu mutum yana da ƴan kuɗinsa sai ce kai, yau za mu ta yi shirya matata, za mu je hotel ne mu kwana, mu ɗan ji daɗi. To in ya ci karo da wani ya shiga uku. Ko?
Na'am.
Wallahi tallahi ya ci karo da wani ya shiga uku. Babu yadda za a yi ci ba malam. Ai malam wani ma nan muke ganin sa in mata cikin hotel ɗin can. Eh, sauke. Yasa ka sabu ƙasa da babu sa tourism, babu fita, babu shan iska, babu komai. Saboda haka sai dai kai haƙuri da inda kuɗin cizon nan ke cizon ka ko ta yaushe. Abin da ya kawo shi ne dalili kenan. Eh, dalilin kenan. Eh, akwai talauci, akwai jahilci. Yanzu ka tafi Saudiya, kaga ai ƙasar musulunci ne. To su irin waɗannan abu ne mai sauƙi. Eh, su mai sauƙi ne. To amma kai kar ka bar ƙofar tuhuman nan. Saboda duk abin da zai kawo muqaddimat na zina, na jima'i ba so, kamar sun ba kar a yi. An gane? Amma abin da zai zama miƙawa, karɓa ba laifi. Ko da yake Aisha ta ce nakan tace ma annabi kai, ni ina haila, Ban fitowa sai ya miƙo min kanshi haka, sai in ɗan wanke mishi su dan ya ji ɗan sanyi sanyi. Yana itikafi. Ka san gashin shi ba irin namu ba ne ko?
Na'am.
Eh, namu ai tukururu ne. Namu munan gajejerun gashi. Kila bai ɗaukar zafi. To kar ku yi wannan fil wa antum fil akifuna fil masajid, kuna itikafi a masallaci. Wannan fa hiya liman kana yakhruju wa huwa mu'takifun fa yujami'u imra'atu wa ya'ud. Bai halatta ba ya je ya taki mata ya dawo. Wannan a'a, in itikafi ne yawmun wa laila, ƙarancin itikafi yawmun wa laila, ka shiga da farkon dare, ka yi dare da yini. An gane? Dare da yini ya isa, ka samu daraja mai ɗimbin yawa. Eh, ko a masallacin ƙofan gidanku ne, in ce matata zan yi itikafi ina cikin masallacin nan na dare da yini, ana faduwar rana na yi ka shiga, nan za ka kwan, nan za ka yini zuwa faduwar rana sai ka fito, ka samu daraja mai yawan gaske. Kai malam, da ka san ibadan nan, ladan da ke ciki yana da yawa ne, yana da yawa. Wannan jos yini da dare ya isa, shine akal. Ko a kofan gidan masallacin ƙofar gidan ku za ka yi, ga waɗanda su ma suka tafi za ka iya yin shi hatta ko a gida, amma wannan mai rauni ne. An gane? A tafi ga wannan. Bari mu sauri, suna ce time ya riga yi. Bari mu kai ma'ana ayan ƙarshe. Tilka hududullah, wacanninka su ne iyakokin Allah na ibada, ku tsaya a kansu. Fala takrabuha, kada ku kusance su. Ya zama wannan ya kai wato ablag ne ga maganan hani ma, kar ku yi kusa. Kazalika, kama hakan nan ne, yubayyinu Allahu ayatihi linnasi, Allah ke bayyana ayoyinsa ga mutane, la'allahum yattaqun, ko sa kare kansu daga abin da ya zama ya haramta. Allah sa mu dace. Nan za mu tsaya saboda lokaci ya riga yi, dogon sharhi ba zai shiga ba. Na'am.
وفيه تعطر الآذان والقرآن، ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. كم يهتدي الحيران فيه، والنفس كم حنت إليه، يعلو ولا يعلى عليه. هيا نرتل آيه ونعيش تحت ظلاله، ننسى الهموم بقربه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن، ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.